Mu lahiya lau, yanzu sai sun kai kimanin shekara 7. Jiya ba laihin zanne ba na tsaye, ba mu san hawa ba mu san sauka ba, kawai dai aka je aka kwashe sojoji ba laihin su. Sannan a halin hillani ko hita ma ka je bakin gari ba su bari saboda muna tare da ma'aikata. To yanzu kawai.
Ku 'yan asalin ina ne?
Mu 'yan asalin Bini ne.
Me ya kawo ku a nan ne?
Barayi na ko sojojin mu an ka ɗauke.
Yaushe an ka ɗauke sojojin?
Jiya da daddare da ƙarfe 4 na dare.
To yanzu da kun ka zo na, mi kun ka zo yi nan na?
Abinda muka neman taimako ga sojoji, muna da ma'aikatan mu koma gida. Saboda in ba mu da ma'aikatan nan akwai babban matsala. Na ɗaya dai babu noma, iyalin mu ba su noma. Yanzu haka wani bai da ƙwara guda wanda zai ci da iyali ne, sai ya hita ya nemo ya ci. To yanzu an ce an
Masu kallon mu, barkan mu da haka. A halin yanzu muna a fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda ɗaruruwan al'umma daga ƙaramar hukumar mulkin Maru a wani gari da ake kira Bini suka zo a wannan fadar gwamnati domin miƙa kokensu akan halin matsi da suke ciki, musamman abin da ya shahi a matsalar tsaro, wanda kamar yadda za ku ji tattaunawa mu daga tare da wasu daga cikin 'ya'yan waɗannan ƙauyuka, sun bayyana mana cewa sun zo a wannan fadar gwamnati ne domin su faɗi irin halin da suke ciki na kunci da macin rayuwa, musamman ganin irin yadda aka kwashe sojojin da a kullum suke kula da lafiyar da kuma dukiyoyinsu.
Ya sunanki?
Zaliha.
Me ya kawo ku garin Gusau?
Gudun hijira.
Daga ina?
Daga Bini.
Me ya faru?
Ma'aikata an ka kwashe ke gayu na koro mu.
Da kun ka zo nan, me kun ka zo yi nan cikin garin Gusau?
Biɗa zuwa mun kai a ba mu wasu.
A wasu suwa?
Ma'aikata.
Saboda Allah.
Ya sunanki?
Hawwa'u.
To ga ku a cikin garin Gusau, me ya kawo ku garin Gusau?
A wahala ta kawo mutum da ba daɗi na kawo mu ba.
To me kun ka zo yi garin Gusau?
A neman alhorma a ba mu abokan arzikin zama lahiya ko.
Su wane ne?
Zuwa jami'an tsaro.
To yanzu ga kun gana da wasu manyan jami'an gwamnati, ya kun ka ji?
A mun ji daɗi. Saboda Allah, mu lokacin da kuna buƙata gare mu mun maku kun ji daɗi. Sannan ga mu kun bar mu cikin wahala, haka nan ya dace.
To Allah.
Mu yanzu wasu na ta mun baro cikin wahala. Sannan yanzu mu ga muna mun yi cikin rana. Saboda Allah. Mun ji daɗin haka. Sannan lokacin da kuka biɗi zaɓe ba mu zaɓa muku ba kuka ji daɗi. Mu wahala, mazan mu wahala, ɗiyan mu wahala. Dangi da muka ta ko ruwa ba mu sha ba. Kuma ga mu nan ne kun ba mu cikin wahala, ɗiyan mu haka na uwayen mu haka nan. Kuma na an yi bugun waya, an yi bugun waya a ce mana lahiya, an yi bugun waya a ce lahiya. Sai ga dare ya kama wai kuma an kwashe ke mana jami'an tsaro. Shin haka nan ya dace? Eh?
Nusa na Garwa.
To kai ɗan asalin ina ne?
Ni ɗan asalin Nasarawa Mai Layi ne, na taso dawo Maru.
To me ya kawo, me yasa ga ka sama wannan mota?
Abin da ya kawo ni nan, neman rama ta kawo mu.
Ta me?
Gare ko ba gaskiya ba. Saboda abin da ya sa, ka jiya ko, mu dai mata sojoji. Mata sojoji, ka jiya? Mata sojoji. Jiya cikin dare aka tai da motoci aka ɗauke su. Mu ko mun ka ce ba mu barin su, sai dai mu tare suwa. Muka taho, ko ba gaskiya ba. To jiya ma cikin dare ɗin ba mun baro sai da kila ne sai ta gare.
To menene kiran ku a gwamnati?
Eh?
Menene kiran ku a gwamnati?
A taimaka mana, a taimaka mana mu, ko gaskiya ba. A taimaka mana saboda ba mu da wata hanya sai.
Wanda bayan su zo a nan fadar gwamnatin jihar Zamfara, a jami'an gwamnati, musamman kwamishinonin suka hada da na ilimi da kuma na kasafin kuɗi, sun zo sun tarbe su, inda sun ka masu jawabin kwantar da hankali tare da bayyana masu cewa tabbas za su yi iyawansu domin tabbatar da cewa sun koma a muhallinsu ta hanyar kai masu isassun jami'an tsaro.
Na gwamnatin jihar Zamfara, inda muke tarban ku don wannan korafi da kuka kawo dangane da matsalar wurin da kuke zaune. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda muka gan ku, mun sani cewa kun taho da damuwa, kuma kowa gane ku ya san a cikin damuwa kuke. To kuma haƙƙi ya rataya ga wuyan gwamnati ta tabbatar da cewa lafiya, dukiya, kwanciyar hankali, natsuwa na al'umma, gwamnati ta kula da su domin a ce al'ummar nan sun samu kwanciyar hankali. Mafi yawanci daga cikin al'umma ba wai abin da gwamnati take nema suke dubi ba, abin da suke dubi kwanciyar hankalin da za su gudanar da al'amuransu na yau da kullun. Idan suka samu wannan tsaro da kwanciyar hankali, gwamnati sai su sabunta, su sun gamsu. Don haka yau mutanenmu, musamman mutanen karkara, abin da an damuwarsu a samu tsaro, a samu kwanciyar hankali, gwamnati a ta gwamnati su ko su ta noma, shi ake nema. To ina ba ku tabbaci, in Allah ya so ya yarda, wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal a tsaye take tsayin daka na ganin cewa an tabbatar da an samu kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin jihar Zamfara. Ba gudu ba ja da baya, duk abin da ya kamata a yi. Shi yasa ko ga kasafin kuɗi da aka yi na wannan shekara, kashi 75 na kasafin kuɗin da aka yi na jihar Zamfara za a aza shi ne akan tabbatar da cewa an inganta tsaro a cikin jihar Zamfara. Don haka a wurare daban-daban gwamna ya yi ta nanata ma al'umma cewa babu ruwan shi da sulhu da 'yan ta'adda, babu sulhu da 'yan ta'adda, babu sulhu da 'yan ta'adda. Abin da muke so shine cewa mu tabbatar da an samu ingantaccen tsaro domin al'umma su samu kwanciyar hankali. Abin da nake so ku fahimta shine cewa shi shure-shure na wanda zai mutuwa, to dole sai ya yi shi, ko ba a iya hana shi. Duk yadda an ka tattausa shi sai ya yi shure-shuren. Wayannan mutane suna ganin da iyawa Allah da ƙarfin Allah da mulkin Allah ƙarshen su ya zo. Don haka yaya za a yi su tursasa? Dole sai an yi sulhun. Sulhun kuma ba alheri ba ne ga al'ummar jihar Zamfara. Don haka babu magana sulhu. Muna ƙara nanatawa a madadin mai girma gwamna, muna ƙara nanatawa babu sulhu tsakanin wannan gwamnati da 'yan ta'adda masu ɗaukar mutane suna ansa kuɗin fansa a kansu. Babu sulhu a tsakaninmu da su in Allah ya so yarda. Abu na biyu, mun tattauna da mataimakin gwamna wanda yana kan hanyar shi shigowa. Yayi magana da kwamandan sojoji na mai kula da jihar Zamfara cewa a hanzarta mai da waɗannan sojoji masu tsaro a bakin asibiti yau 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 ɗin nan, insha Allah a mai da su. Sa'annan kuma in Allah ya so ya yarda, za a ba da sojoji waɗanda za su yi rakiya tare da mu, mu yi muku rakiya in Allah ya so ya yarda, mu ga cewa kun koma muhallin ku in Allah ya so ya yarda. Don haka ina so don Allah a ba 'yan uwa da ke waje haƙuri, a natsu, a kwantar da hankali. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah yana zama mishi magaisa. Kuma na yi imani dukkan mu mun dogara ga Allah. To don haka wannan jin daɗi nawa da na yi shine cewa kun taso tun daga Bini kuka zo har cikin Gusau, har inda aka aje ku, har kuka dawo gwamnati, gidan gwamnati, ba ɗaya daga cikin ku wanda ya wata mummunan magana ta ɓatanci. To wannan ya nuna ku mutane ne masu hankali, ku mutane ne masu ilimi, ku mutane ne wanda suka san ciwon kanku, kuma ku mutane ne masu son zaman lafiya. Inda ba don zaman lafiya ba, da yanzu ana nan ana ta yamutsi, ana ta tayar da hankula daban-daban. To amma alhamdulillahi kun nuna akwai dattijantaka, wanda abin da muke buƙata kenan, al'umma su gano cewa abin da zaman lafiya bai gyara ba, tashi hankali ba zai gyara shi ba. To don haka in Allah ya so ya yarda, muna kira gare ku yanzu a tai a kwantar da hankalin mutane. Sojoji za su zo, za mu yi rakiya in Allah ya so ya yarda a kai ku har Bini, a tabbatar da cewa kun shiga cikin garin ku lafiya da Allah ya so ya yarda, sannan a dawo. Don haka muna godiya a madadin mai girma gwamna, muna godiya gare ku akan wannan abu da kuka nuna, hali na karamci da kuka nuna, halin dattako da kuka nuna. Muna godiya gare ku ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo muna ƙarshen wannan fitintunu da muke fama da su. Allah shi muna maganin waɗannan mutane waɗanda suke addaba al'umma. Allah, kai adda mulki, kai adda ƙarfi, kai adda iko, kai ka san waɗanda suke wannan ta'adi. Allah, muna roƙonka akan wannan abubuwa da muka yi na ibada domin neman yardarka, Allah ka tabbatar muna da cewa waɗannan mutane ka yi muna maganin su. Allah tabbatar da muna alkhairi, ya kawo zaman lafiya a cikin jihar Zamfara, ya ba mu kwanciyar hankali, ya ƙaro muna arzuka a cikin wannan jiha. Muna godiya ƙwarai da gaske gare ku. Don Allah sai a lallaba a je a kwantar da hankalin mutane. In Allah ya so ya yarda za mu abu da insha Allah mu tabbata komi da komi. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Na'am, wallahi gwamnatin ga banda jajircewa ga wagga hulɗa ta harkar tsaro babu abin da muka yi. Kun san dalili?
Mu mun je wurin ku mun ka nemi ku zaɓe mu, cewa za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu ga harkar tsaro, kuma za mu iyakacin ƙoƙarinmu ga ɗiyanku su tai makaranta, za mu yi ƙoƙari mata su samu asibiti kyauta, ana haihuwa cikin lumana. To ba zai yiwu ba yanzu don mun shigo wanga horin gida kuma ya zama ba mu iya zama da ku ko mu saurari kokenku. To na ɗaya, Allah sai ya tambaye mu. In ba mu yi ma Allah ba, jibi sai mun koma wurin ku mun ce to ku ƙara zaɓen mu. So ko ma don Allah ko ba don Allah ba, sai an yi maku. Mai daraja gwamna ya je lungu da saƙo an ka zaƙulo ɗiya 'yan cikin wuraren ku cewa su ba da kariya. Saboda abin da mun ka lura da shi lokacin da muna yawon neman zaɓe, sai mu shiga ƙauye, sai mu ga 'yan yara ƙananu da 'yan bindiga su halba ruga, suna ƙoƙarin su tsare uwayensu, su tsare dukiyarsu. Sai aka ga to ta ya za a ƙara taimaka musu? To ai gwamnati ta ɗauko su ta ƙara ba su training wanda sojoji za su ba su, sannan a ba su uniform, a ba su makamai, don su san cewa wagga gwamnati ta kula da su. To inda ni ji daɗi, kokenku ba na ɗauki ba ne an ka kawo ba a yi wani abu ba. A'a, mutanen da an ka aje su kwantar muku da hankalinku, in kun ka juyo ku gansu ku ce ito in dai an ka taho muna da waɗanda Allah ya aje da za su idan iya kare mu da bindigogi. To wannan shi a kokenku. To mu yanzu muna nan da ku, insha Allahu sai mun wanke muku waɗannan hawayen naku, saboda mu ma muna so Allah ya wanke muna hawayenmu. So ba ku da matsala, ga munan yanzu muna magana, kwamanda na sojoji zai turo wakili. Idan wakili ya zo, za mu ƙara ganin cewa wannan checkpoint da sun ka tashi mu tabbata sun dawo. Sannan na har rakiya sai mun muku, don da mu da ku babu bambanci. Bari in baku misali, mutum guda a tsakanina da kiwo, don kun gani nan duk da wagga hulla, da Allah bai taimake ni ba an ka samu gwamnatin ƙwarai, da yanzu ina can Gurgurawa a bala hillani. So amma taimakon gwamnati mai adalci yasa duk ire-iren mu mun ka hito nan wurin. Sannan ga Allah ba mu da bambanci, sai wanda ya kowa jin tsoron Allah. So ga ku yi tunanin nan mun hi ku, shi yasa an ka buɗe wanga gidan don ku shigo mu ji ƙorafinku. To kuma mu ba mu iya ba ku duk abin da kuka so, amma Allah na iya. Shi yasa mun ka ce to dole sai an yi sallah. Wata Allah ya kalli zukatanmu na mun yi jam'i, ya sanyaya muna zukatanmu, sannan ya sa wanga ƙorafi da mun ka zo da shi mu samu a yi shi salum alum a ƙare, ku koma cikin iyalanku. Don haka muna godiya da wanga haɗin kan da kun ka ba mu. Ku samu wuri ku zauna, mu ma ba za mu yadda ku koma ba. Rayuwar mutum guda cikin ku tana da muhimmanci gare mu, saboda Allah marzaki yana cewa rayuwar mumini guda ta hi Ka'aba girma wurin Allah. Shi yasa duk mai tada hankali, mai kashin al'umma, to baya tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma baya tare da cikin harkar musulmai. Amma mu kuma Allah ya umarce mu da sai mun yi hankuri. Duk hitina da ta kai hitina, Annabi Ibrahim alaihi salam cikin gobara an ka jefa shi. Allah ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai a jefa ka cikin bala'in, sai Allah ya sanyaya ma shi. Kihi ya haɗa Annabi Yunusa, amma sai Allah ya hito da shi cikin cikin kihin nan. Annabi Muhammad an katangance shi wata 3 da iyali ne babu abinci. Daga ƙarshe sai da ya ci Makka da yaƙi, yanzu muna zuwa mu yi aikin hajji muna labbaik Allahumma labbaik. To Allah shi adda nasara, kuma shi ka ba da nasara, kuma shi ka ba da kwanciyar hankali. Mu ga muna iyaka in mun yi dama Allah ya ce fa iza azamta fatawakkal ala Allah. In kuka yi shiri to ku yi dogaro ga Allah. Checkpoint ɗinku da yanzu insha Allah sai an mai muku da abu. So don Allah ku ƙara yin haƙuri, ga honorable commissioner nan na education, jima na san zai ƙara ba ku haƙuri. Wallahi da mu da ku duka babu bambanci. Ga ku yi tunanin wallahi akwai bambanci. Ga ku yi tunanin akwai bambanci tsakaninmu. Don haka Allah mara sarki ya muna jagora, ya kawo muna wannan sauƙi. In ma akwai wani ƙari ba wanga na checkpoint ba, to ga ku cikin gidan gwamnati. Ku faɗi, kuma kunnuwan muna nan buɗe, mu ga yadda za a yi. Allah mara sarki ya kawo muna sauƙin wannan al'amari. So na gode ƙwarai. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Lokacin magwamnati yan Gurgura, wallahi mun zo nan mun ka walakanta.
Mun ka walakanta.
Kaga inda an ka walakanta mu ne.
Insha Allah. Sun ga alama. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu rayuwa kuma ya albarkace mu da ingantacciyar lafiya.
Ya haɗa mu a
Tsohon sakataren masarautar Maru kuma board member a Hotel and Tourism Management Board. Mai girma wakilin mai daraja gwamna kuma Honorable Commissioner, Ministry of Education, masu girma kwamishinoni da sauran masu ba da shawara da sauran jama'a, jami'an tsaro da suke nan, 'yan uwana, 'yan garinmu, 'yan ƙasanmu, al'umma garin Bini, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai daraja gwamna, kamar yadda kuka gani, waɗannan mutane da suka zo wannan wuri mutane ne masu biyayya, masu ɗa'a ga duk abin da tsari da gwamnati ta sa masu. Wannan abu da kuka gani tilas ce, tilas ce, domin mun san tsawon lokacin da mutanen Bini suke Bini, kuma wannan ibtila'i ya taɓa samuwarsu a shekarun da suka gabata, da suka taso suka zo Government House ba a saurare su ba, suka kwasa suka yi Maru, suka share sati 2 Maru zaune ba a mai da su gida ba. Mai daraja gwamna, cikin 'yan mintota ko awoyi kaɗan an ba da dama an saurari wakilci, kuma an tabbatar da za a samu zaman lafiya a wannan wuri. Ni a sani na, wanda watakila yanzu ban yi shekara ɗaya ba, lokacin da ana neman kamfen na mai daraja gwamna, ni tashi ni kaɗai ni je Bini, kuma na yi kwana 3 a cikin Bini, na shiga ƙauyukan Bini, kuma ni nemi alfarman mutanen Bini. Waɗannan sojoji da kuka gani, wallahi Allah a tsare da garin nan, su a tsare da su. Karfe 6 na marece, duk inda wani ɗan ta'adda yake cikin Bini, kamar an busa usur zai hita. Idan 6 ta yi na safe za ka ga sun dawo, amma ba a shiga da makami. To rashin wayannan sojoji wallahi tashin hankali ne ga mutanen da a cikin garin Bini da kewaye. Na biyo hanya tun daga Bini har ni kawo gidan Ango. Idan za ka iya gamo da ɓarawo, wallahi zai tsaya ya caje ka kamin ka wuce ke. To ashe idan har ba sojojin, ba mu san abin da zai faruwa ba. Don haka, kamar yadda mai daraja gwamna ya alkawali, kuma muna da tabbaci, idan mai daraja gwamna ya ce i, wallahi i ɗin ce. Idan ya ce a'a, a'a ɗin ce. Haka su ma mutanen Bini, idan aka ce ku yi haƙuri, su ma za su yi haƙuri su saurari mi za a yi masu baya. Mai daraja gwamna, muna godiya bisa ga wannan saurare da dama da aka ba mutanenmu aka saurare su. Kuma muna ba ku tabbaci, duk abin da kuka gani a hanyar nan ta bakin gidan gwamnati, da yarda Allah ba za mu yi minti 30 ba ko awa 1, za ku ga wani mutumin Bini wurin nan. Idan za ku ce mana mu koma wuri kaza mu jira ku, za mu je can mu jira ku har lokacin da kuka zo kuka ce mu taso mu wuce. Kamin in shigo, na tarar da an rufe hanya, kuma na ba da umarni an buɗe hanya, an jaye motoci da duk masussukan da akan hanya. Idan ka hita yanzu za ka ga kowa na wucewa cikin aminci. Don haka ko yanzu ba ya da wuya mu hita mu haɗa masu abin da aka yi. Wallahi idan mun haɗa masu, ba mu taɓa cewa su yi ba, su ce ba su yi, kuma suna sauraren mu, kuma muna ta godiya akan wannan. Ba darajar mu bata, daraja ce da muka gada, wadda kuma ita ce suka yi mana har yanzu tun kakanninmu. Kuma muna godiya ga al'ummar Bingi da Bini da duk inda suke cikin wannan yanki. Allah ya saka masu da alheri. Kuma muna ƙara ba ku tabbaci, idan wannan ya faru, ba mu fata ya sake faruwa, ba irin wannan ba. Duk inda lalura ta same ku ta wannan, za mu shigo mu ga cewa an kai ƙarshen wannan lamari. Allah ya saka mu mai daraja gwamna da alheri. Kuma wannan aiki da mai daraja gwamna ya ɗauka, da Da nauyin da ya ɗauka na samar da tsaro a wannan yanki. Muna godiya, mai daraja gwamna, Allah ya saka da alheri. Mai girma kwamishina, a ƙara isan mana da saƙon godiya, kuma a ƙara tabbatar mai da cewa wannan yanki ba wai a ɗauke waɗannan sojoji ba, wallahi waɗanda a ciki sun muna kaɗan. Domin abin da ba ku sani ba, kusan duk wata daba da ake iya ce ma daba ce, to suna yankin nan. Idan ka je da akwai sojoji Burwaye, yanzu babu sojoji Burwaye. Kuma Burwayen nan wadda kasan ka shiga barikin sojoji haka take. Idan ka je Bozaya haka ne, ka je gida. Idan ka je Ɗan Dindin, kamar ka san abin da ake yi. In ka je Mallamawa, gidansu ne. In ka zo Sabuwar Tunga, sun yi sansani wurin nan. Don haka wallahi, mai daraja gwamna, mutanen da za su tashi daga Bini su ɗauko dukiyarsu su kawo cikin garin Gusau suna cikin barazana kamin su shigo Gusau. Idan ka ɗauko buhun wakenka, kamin ka koma, mai tsayawa ya caje ka ya kawo kuɗin da ka sayar da waken yana nan bisa hanya. Muna roƙon mai daraja gwamna a taimaka ma mutanen wayannan ƙasa, a dibi kukansu, a saurare su. Wallahi suna cikin ɗarɗar, suna cikin bala'i. Kuma in har haka ta samu, aka samu wannan dama, to abin ya wuce wuri. Muna roƙon Allah ya saka ma mai daraja gwamna da alheri. Ku kuma, kamar da aka ce, ku zama masu ɗa'a, masu biyayya ga umarnin da gwamnati ta bayar. Idan muka hita, za mu haɗu da gaba ɗaya mu wa saura 'yan uwanmu jawabi, mu sanar da su abin da an ce, kuma mu roƙe su kowa ya bar bakin gidan gwamnati. Mai girma kwamishina shi zai ce mana ga inda za mu je mu tsaya mu jira, kuma za mu je can mu jira har lokacin da aka kai ƙarshen wannan al'amari. Muna roƙon Allah ya saka da alheri, Allah ya mai da kowa gidan lahiya, Allah ya saka. Mun gode, mun gode.
Masha Allah. To alhamdulillah, mun gode kamar da
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.